Nurul Islam Online Channel.
مصطفى مصطفى منبع للصفا.
Mutum ne ya je sallan tahajjud kuma yayi barci, bai sami sallan asuba ba, an yi ba a yi ba. Ina yawan faɗin wannan, ina yawan faɗin wannan. Duk wani abu nafila ka bar farilla yana da cikin dabarun shedan, ya kyautata maka nafila sai ya sa ka bar farilla saboda nafila. Ita ma wata dabara ce ta shedan, in ya ga ba zai iya hana ka aikata farilla ba, ba zai hana ka aikata nafila ba, sai ya zayyana maka nafila da kyau har ka bar farilla garin ƙoƙarin yin wannan nafila. Wannan ma dabara ce tashi. Sai mun dinga taka tsantsan da shedan, in ba haka ba yana da salo ba iyaka, yana da salo da yawa na batar da mutane. Kwanan nan wata ta yi wani rubutu akan tafiya umra, ko mutanen da suke zuwa a ita mugala ce a ɗakuna masu tsada a hotel, an je ibada a da har wai ciniki, wai according to abin da ta rubuta ɗin, har biyan kuɗi ake yi a sami sahun farko. Akwai kuɗin da in ka biya za a baka sahun farko a cikin Ka'aba. Duka wannan dabarun shedan ne duka. Gashi dai kaga Ka'aba ka je, ibada ka je, amma shedan ne kawai yake maka wayau ya hana ka yin ainihin abin da yafi wajaba a kanka. Ka je kana yin abubuwan da ba su ne wajibai ba. Ana ga wani ɗaki haram biyu, ga wani ɗaki ba kowanne ga kuɗinsa, ga kaza da sauransu. Ana aikata abin da Allah ya haramta, haramun ne. A riƙa mugalatan asar, in an ga mabukata sun ƙara yawa, a ƙara yawan kuɗi. Yau ga kuɗin, an jima kaɗan a ƙara kuɗin saboda gwargwadon traffic a kan buƙata. Duka wannan kawai abubuwa ne ake aikatawa na haram, ba wani fuskan a barrare su. Karkace ai na je ibada ne ko kaza. Za ka zo ibada, abin da ake so a nan wajen tsananta tawazu ma ga Allah ne, ka tsananta kaskantar da kai, ka tsananta tawazu. Duk abin da zai nisantar da kai zuwa ga nuna jin kai ko isa, to shi ake nema a wannan wajen. Shi yasa ake sa tufafi iri ɗaya, ake ibada iri ɗaya, duk dan dai a zama ɗaya a maman Allah subhanahu wataala. Amma a je ya zama wajen nuna isa da bambanci, wannan duka kawai dabarun shaitan ne na ya hana mu yin ainihin abin da suke gaban mu. Ga mutane a IDP camp suna faɗi, suna wahala cikin yunwa, ba su da tufafi, ba su da sutura, ba su da abinci kila. Allah ya kyauta.
الصلاة عليه والسلام عليه، كان في هديه منهجا وسطا.